To, abu na farko dai, wannan ba babar yarinya ba ce, that's the first abu.
Na'am. Na'am.
Ba ta da relationship da yarinyar nan na nesa ko na kusa. Matsala ya faru, wato tana da issue da wasu relatives ɗinta, suka je suka samu wata mata ta zauna, wata yarinya ce da suke dan rigima akan saurayi da ita yarinyar sai ta biya wata mata a Zaria. Wannan mata da ta bidiyon wata mata ce a Zaria wadda ce ma an je za a kama ta a gidanta.
Na gane.
Suka ɗaura tsohuwa ta je ta yi bayani akan ita ce babar ita Togen Hafsat da waye kaza. Ba ta santa ba Hafsat, she has no relationship with, ba ta ma taɓa ganin ta.
Na gane.
Shi ne first. Secondly, maganar aure tana da shi ko ba ta da shi, aure rigima suke da mijinta. An musu kulki a kotu. Akwai balance na kuɗi da bata bayar ba. Which legally bai kamata ta zo ta shiga entertainment business ba sai ta ƙarasa biyan wancan kuɗin.
Idan na fuskanta, kotu ta raba auren kenan.
Ta raba auren, ta ɗaura mata kuɗi da za ta biya mijin.
Kamar nawa ne ta ɗora mata?
Ina jin shi mijin ya ce 500,000 aka ɗaura.
Ok, 500,000.
Exact amount ne, 500,000 ce ta bashi.
Ok, na'am.
Shi abin da mijin ya faɗi kenan. So it happens sai ta zo ta fara entertainment business, sai wa'annan ƙawayen nata da suka yi faɗa akan saurayin sai suka yi referring back to mijin. Sun san case ɗin dama, sai suke faɗa mishi ya zai bata ta fara fim ba ta biya shi kuɗin kuɗinsa ba. Saboda haka za su tura wa wani irin yara 'yan Kannywood, 'yan jarida, ya sa labarin akan tana da aure.
Na gane.
This is what happened. Irin rigingimun su ne na mata.
Ita Ita 'yar wannan gari ce?
Ita 'yar Katsina ce.
Ok, yanzu haka tana Katsina ko tana wani waje?
Tana Kano yanzu a zaune, tana gidan wata kaman yar babarta haka. Yar babarta ce wacce ke zaune a garin nan. So what happened na?
Yar baban nata ne ta gabatar maka da ita koko ita ta gabatar da kanta a gare ka?
Ai already Hafsa ta fara fim before na sata a cikin Amaryar TikTok. Ta yi fim kusan guda huɗu. Akwai Mayafin Sharri a ciki. Akwai dai wasu fina-finan da ni ban san su ba ta fara. So ba wai akan Amaryar TikTok ta fara fim ɗin ba. That is the first point.
Na gane.
Secondly, tana da register. She's a registered artist, ba wai sama ta ka aka sata ba. To mu kuma a matsayin mu na company, idan ka zo da wa'annan registers din. So ni a matsayina na producer da zan yi producing film, in mace ta zo min da wa'annan abubuwan, ya tabbatar min da she's clean, ba ta da wani issue, tun da ƙungiya sun santa kuma har tana da rajistar ƙungiya.
Na gane.
So Alhakin ƙungiya ne su bincike akan tana da aure ko ba ta da shi, a iyayenta sun yadda ta yi fim ko ba ta yi ba, duk yana cikin form ɗin da take cikawa a matsayinta na artist.
Na gane. Na gane, na gane. To ba damuwa.
Ka fahimci abin da To wannan shine in boldly, wannan shine labarin abin da ya faru.
Na gane. Ok, to ba damuwa, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu. To mun gode sosai.
To ba matsala, na gode.